Ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane kulura. Babanta ya fi na kowa da mijinta har na taya.
Masu kallo dai muna ƙara gaisuwa gare ku da jinjina yadda kuke biye wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa mai tarin albarka. Za mu koma wajen malam don ci gaba da bayani akan zihar. Malam, kuna bayani kuma kun fara kawo matsaloli wanda yake kawai dangane da malamai, kamar yadda kuka yi ishara da Imam Khomeini da kuma Sayyid Khu'i.
Yawa, Sayyid Sistani nake nufin na ce. To ala ayyi halin, wato wannan zan yi amfani da wannan dama, akwai tambaya da aka yi a ranar Talata kenan, wacce Malam Kabiru ana haka ya ce mutumin da ya kalli matarsa ya ce mata fuskar ta kamar ta babarsa kenan, wato ya siffanta matarsa da fuskar babarsa kenan, mahaifiyarsa. Ya ce matarsa ta yi kama da fuskar matarsa, ta yi kama da fuskar mahaifiyarsa. To nafsun magana dai da muke a nan kenan. Kaga kenan idan mutum ya siffanta matarsa ya ce fuskarta kamar ta mahaifiyarsa ko kuma ko ta ƙanwarsa ko ta yarsa ko ta khalarsa ko ammarsa, to idan yana nufin cewa fa watakila kawai yana nufin kun yi kama ne kai, tana iya yiwa ko tana iya yiwa abu ne mumkin mutum ya auri mace sai kuma a ga ikon Allah ta yi kama da babarsa a fuska.
Yana da
Musamman ma wala Allah ko idan suna da ɗan dangantaka ta jini wacce za a iya auren juna. Misali a ce yawwa da yayya, shi babarsa ai yar uwar babarta ce, kaga ba mamaki bane ta da babarsa da babarta sun yi kama da juna saboda 'ya'yan daga tsatso ɗaya suka fito, ita kuma ta yi kama da babarta, kaga ba mamaki bane ta yi kama da ta yi kama da babarsa ko. To idan kuma mujarradin yana nufin fa kai ikon Allah, amma fa abin akwai kama tsakanin fuskar matarsa da fuskar babarsa, wannan babu wani matsala ba, ba yana nufin yayi zihari bane, a'a kawai kamar ya gani ya faɗi abin da ya gani, ba yana nufin cewa yanzu shikenan yanzu shi da ita har abada ba, ba haka yake nufi ba. To haka nan babu wata matsala.
Babu laifi.
Nan kuma da aka ce da bai ce mata ke na farko bai siffanta ta da bayan babarsa ba ko wasu gaɓoɓi na mahaifiyarsa ko wata, bai siffanta ta da kuma wasu makusantansa ba, sai ya ce masa anti alayya haram, kin haramta gare ni. Shin yanzu daga mutum ya zo ya ce wa matarsa kin haramta gare ni, shikenan an yi zihari kenan?
To
Bai siffanta ta da wani ɓangare ba, kawai ta ya ce kin haramta gare ni, shikenan yanzu ta haramta gare shi. Aka ce a'a, wannan abun ba ta haramta gare shi ba, iddi'ai ne kawai. In yana son ta haramta gare shi ya sake ta.
Na'am.
Yawa.
Ba wancan hukunci.
Amma wannan babu zihari a nan, kuma ba sunansa saki ba. Ba zihari ba ne kuma ba saki ba ne. Ma'ana wannan maganar da ya faɗa, ya faɗe ta ne kawai, ba ta da wani tasiri. Ya motsa bakinsa ne ya ji daɗi.
Na'am.
Ko da cikin ɓacin rai ya faɗa, ya faɗa ne dai watakila don ya samu sauƙi-sauƙi a cikin ransa, amma babu zihari a cikin nan kuma babu saki.
Na'am.
Hakanan tambaya shi ma cewa ziharin nan mace ma tana iya yin zihari, misali ta ce wa mijinta anta alayya ka zahari ummi misali, ko ka zahari abi, anta alayya ka ta ce yanzu kai kamar bayan babana ne.
To an juya abin.
An juya abin, za ta iya yin zihari? Aka ce a'a, ziharin nan maza suke yi. Don haka mace babu zihari, in ko me ta faɗa ba shi da wani tasiri, mace ba ta yin zihari. Duk abin da ta faɗa ta ce masa kai kamar babana ne, ko kanka kamar na babana, ko bayanka kamar na babana, ko ma dai menene ta faɗa, ba sunansa zihari ba. Lam yu'thir shay'an.
Na'am, ba wani tasiri.
Ba zai wani tasiri ba. Ba wani tasiri da zai.
Kan ma hiji komi.
Yawa, kai ya ji komai dan ta ce masa anta alayya ka zahari abi, ko kuma ka zahari ukhti, ko kuma ka zahari akhi.
Na'am, akramakallah.
Ko ka ibni. Duk wanda aka ce ba shi da tasiri, mace ba ta yin wannan zihari din. To wannan mun ji yanayi da aka ce zihari yakan yi ko baya yiwuwa. Wannan abin na gaba shine sharuɗa Ta yaya ne, yaushe ne in aka yi wannan ziharin zai zama ziharin yayo? Aka ce na farko yushtaratu fihi huduru adlain.
To akramakallah.
Gurin da za a yi ce an yi ziharin, ziharin yayo, sai inda adalai guda biyu a wajen.
Ya Allah, an ba cikin ɗaki ba kenan malam.
Da wato da shi da ita a cikin ɗaki, in ya ce mata anti alayya ka zahari ummi so dubu, babu zihari.
Akram lam yaqa.
Lam yaqa.
Na'am, ya Allah.
In ya ce mata, wato shine zaka ga cewa shine abin da muke ta faɗa, cewa wannan fiqhu na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, idan al'ummar musulmi ta fahimce shi, zai warware musu matsaloli da yawa.
Akramakallah. Lalle ba haka yake, akramakallah.
Zai warware domin me? Bi ɗabi'atil hal Daman su aka ce abi alhakimu Allah, hukuncin da ya nuna ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma da zai tafi ya ce ga waɗanda za a bi, za a karɓi wannan hukuncin.
Abu ne na zamantakewa. Sosai. Allah.
Kaga idan aka karɓi hukuncin daga gurin su, sai me aka yi? Bi ɗabi'atul hal za a ji cewa masha Allah ya dace da irin abin da buƙatar ɗan adam take.
Ya zama ijtima'iyya. Ya zama sosai. Allah.
To aka ce dole kaga ziharin nan, ashe kenan mutane masu kwantar da hankalinsu.
Sosai.
Ko da cikin ɓacin rai mutum ya zo ya ce ke, watakila ana wannan ta'abirin, to kaga babu saki a gurin kuma babu zihari.
Ya shi ya
Ziharin ma sai da sharaɗin sai inda aka yi shi a gaban adalai guda biyu aka yi shi.
Kamar sharaɗin da ya saki kenan.
Yawwa, kamar sakin shi ma za mu ji sakin matar, sharaɗan da suke a cikin saki, to irinsu su ne a cikin nan.
Ya Allah. Ya Allah. To kai.
Daga ciki aka ce sharaɗin shi wanda zai almuzahir, mutumin da zai ziharin, haka mun faɗa a cikin saki, aka ce dole ya kasance baligi, mai hankali, kuma muhtaran, an ya kuna muhtaran, ya zama cewa ba tilasta masa aka yi ba.
Ismul fa'il kenan.
Ga shaidu guda biyu a zaune, aka tilasta shi ko dai ko ya ce wa matarsa anti alayya ka zahari ummi, ko kuma a cutar da shi a kansa ko a dukiyarsa ko a wani abu da ya waje bai kare. Aka ce a nan in tirsasa shi aka yi ziharin nan bai yi ba. Da kuma alƙasd, nufi, ya zama daman da ya faɗa ce anti alayya ka zahari ummi, a gaban shaidu guda biyu ya faɗa, amma ba yana nufin cewa zihari yake yi ba, ba ƙasdu a ciki.
Tabbas.
A'a, yana ƙoƙarin cewa wala Allah cewa tana da mutunci ne ko girmama ta yake ko wani abu makamancin haka, sai ya faɗa haka. Aka ce in ba nufin zihari yake ba, zihari bai, kamar kalmar saki da muka faɗa, da zai ce anti tsalika, duk sauran shaidu su cika, akwai shaidu guda biyu, ga sauran sharuɗa su cika, ya ce wa matarsa anti tsalik, na sake ki, amma a zuciyarsa ba yana nufin ya sake ta sakin aure ba ne, wasa suke yi, raha yake da matarsa. A ya halatta a yi wasa da mai ɗaki ko? Yawwa, to haka yake, yana raha ne da ita.
Abin sai ana dan wasa ƙwaƙwalwa.
Yawwa, ana dan wasa ƙwaƙwalwa ko kuma yana dan zolayar ta misali.
Na'am, eh.
To ba komai, wannan zihari bai yiwu ba, saki bai yiwu ba. Haka nan ma ɓangaren zihari sai aka ce kuma wa adamul ghadab, ba a cikin halin fishi ba. Wato da za mu ɗauka ga shaidu guda biyu, adalain, adalai guda biyu, gashi kuma duk sharuɗa sun cika.
Na'am, akramakallah.
Wato sai ta haɗo su, wato aka samu saɓani, ransa ya ɓace, ya zamanto cewa ma ya kasa control, baya iya control ɗin kansa.
Akramakallah.
Aka ce a nan ma, amma kuma a cikin ɗaur, a cikin saki, sai aka ce idan mutum ya yi fushi, fushin da ya zamanto ya kasa control ɗin kansa, in ya saki bai yiwu ba. Amma a zihari cewa aka yi mujarradin fushi, ko yaransa ya ɓace, ba sai ya zama ya baya iya control ɗin kansa ba.
To bai zama matsananci.
Inda ya kawai ta ɗan ɓata masa rai, ya ce ke kamar bayan mahaifiyarsa ne, ya ce da matarsa ita kamar bayan mahaifiyarsa ce, amma cikin ransa ne ya ɓace, ko da bai iya, ko da yana cikin hayyacinsa, aka ce a nan ma Zihari bai yiwu ba. Wato fushi a ɓangaren zihari aka ce mujarrad kawai fushi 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 shikenan.
Ya Allah.
Ba bambanci da ya kasa control ɗin kansa ko bai kasa ba.
Malam, lalle kamar yadda kuka yi ishara a baya cewa idan za a bi wannan fiƙihu na makaranta, da abubuwa da yawa zai zama an warware, tunda mafi yawanci wasu abubuwa za su suna aukuwa ne cikin fushi.
Ahsan, barakallahu. Na'am, da yawa da yawa abubuwa suna afkuwa cikin fushi, kamar yadda muka faɗa muka maimaita, an mutum ya fushi ransa ya ɓace, ya kasa yin sai ɗara a kansa, a kan kansa, ya yi saki, sakin bai yiwu ba. Amma a nan a zihari aka ce ba ma sai ya kasa tasallu Ba sai ya kasa yin control ɗin kansa ba.
Mai tsanani ba.
A'a, daga ransa ya ɓace, ta ɓata masa rai, ya yi mata zihari, to bai yiwu ba ziharin tunda da ɓacin rai a ciki ne.
Ya Allah.
Sannan kuma aka ce daga cikin sharɗan ita dai wannan mata ɗin, wannan sharɗa shi na kenan shi wanda zai yi zihari ɗin ko? To ita kuma matar fa me sharuɗa? Aka ce shi ma daga sai waɗannan sharuɗa da aka faɗa na matar da za a saka, waɗanda aka ce sai ta cika su san ka sake ta saki zai yiwu, shi ma aka ce sai ta cika wannan sharuɗa ɗin idan aka yi zihari ya yiwu. Kaga kenan hikima abin da ake faɗa da aka zo wajen saki ɗin nan sai aka yi ta sa sharuɗa. Ka san aka ce idan ƙaidu kasratul quyud, idan ƙaidi yayi yawa akan abu, to yana sanya abin ya zama nadiran. Da wuya za a same shi.
Da ba da sauri
A ce mutum ba zai saki matarsa ba in yana cikin fushi ya saki matarsa, saki bai yiwu ba. In ya an takura masa aka yi saki bai yiwu ba. In ba da nufi ya abin ba, saki bai yiwu ba. In ba an sa sharuɗa sai ya zaman sa an sa saki ya yi wahala.
Da yawa.
Amma wajen aure kaga ba a takura ba, mace ko tana al'ada ko ba ta al'ada aka ce za a iya aurarta, a ɗaura aure da ita.
Cikin sauƙi.
Ko kana farin ciki ko kana cikin baƙin ciki, za ka iya ɗaura aure. Duk abin da ake nufi kawai ka yarda da abin. Haka an sauƙaƙe hanyar ɗaurin aure. Duk dai wata hanya da za a samu rabuwa ta aure kuma sai aka sa mata wasu ƙaiduka.
Duk an kange ta. Ya Allah.
Ya zamanto cewa yin abin sai an yi da gaske sakin zai yiwu. To haka ne shi ma wannan aka ce waɗannan sharuɗa da aka faɗa a cikin A cikin wajen saki su ma a nan menene ya sharuɗan nan?
wajen saki.
Aka ce macen lokacin da aka yi mata ziharin ta zamanto ba ta cikin jini na al'ada kuma ba ta cikin jini na nifasi, sannan ta kasance a cikin tsarkin da menene da bai kusance ta a ciki ba. Sannan ya zamanto cewa da ya aure ta ya yi dukhuli da ita sannan ya mata zihari. Wato da ya aure ta bai yi dukhuli da ita ba, an ɗaura aure ba a yi dukhuli ba, wani abin ya gifta ya ce mata anti alayya ka zahari ummi, aka ce zihari bai yi ba.
Bai yi ba. To.
Zihari bai yi ba.
Ya Allah.
Yawwa. Sannan kuma a nan akwai magana da aka faɗa, shin matar da aka aura aure na mutu'a, shin za a iya mata zihari ita ma? Idan an yi zihari, wato hukuncin ya afku a kai a nan. To cewa bisa ihtiyadi shine bisa ihtiyadi a cewa in aka yi haka din ziharin aka yi da ita ya yiwu. Amma fatawar Sayyid Sistani abin da yake faɗa shine sai yake cewa zihari in aka yi da matar da take auren mutu'a aka yi da ita bai yi ba, baya afkuwa a nan. Sannan akwai wasu gurare, wasu nau'o'i daban-daban, idan aka yi zihari don haka ziharin bai yi ba. Kaga wannan idan muka kalle shi zaka ga mutane suna ta wasu abubuwa a cikin rayuwa. Suna tsammanin cewa an aka yi haka da matsala shikenan, kamar abin da ake ta faɗa, shin mutum in ya kulle ƙofa ya ce da matarsa tafi, ta dawo daga unguwa kawai sai ta ga ya kulle gidan da mukulli, ya sake ta kenan? Ko kuma ya ce ki tafi gidan iyayenki, ko kuma cewa daga yau auren mu ya ƙare, ko kuma wani irin abun kaza ce.
Juya.
To tana yi wani ce to yanzu in saki bai yiwu ba kenan anan za a ce zahari ya yiwu? Babu ɗaya a ciki. Da fa aka ce idan mutum ya yi wa matarsa zihari, amma me yake nufi da ziharin nan da ya yi? Yana son ya cutar da ita ne.
To, ladabtawa shi ke.
Cutar da ita yake so ya yi.
Wato kaga ko gurin alkali ta kai shi ko gurin alhakimin shari'i ta kai shi bayan ya yi zihari, dole ne sai bayan za a bashi lokaci zuwa nan da wata 3, a ce ko ya sake ta ko kuma ya koma gare ta nan da wata 3. Wato yana nufin har da akal ya ƙaurace mata na menene, na wata 3, ko da zai bi umarni. To aka ce in ya haka dan ya cutar da ita ne, aka ce nan ma zihari din bai yiwu ba. Zihari bai yiwu ba. To waɗannan abubuwa ɗin idan kuma cewa yana nufin cewa da ya ce ɗin nan yana yin zihari ne don ya zamanto cewa ya sanya ransa, wato yana sanya ya sa kansa, ya tirsasa kansa ko ya sa kansa ya aikata wani abu. Na biya misali kamar ya ce yake cewa idan na bar sallah, in har na bar sallah, in taraktu salata fa anti alayya ka zahri ummi, in dai har na bar sallah, to ke a gurina kamar bayan mahaifiyata ne. Kaga nan yana son ya ce wato ya yi haka ne don ya sa kansa ma ya lura cewa fa gashi fa ya sa kan sallah yake, yana son ya kula da sallah. Ya kula da sallah. Kaga yana son ya tunkuɗa kan ransa, ya tunkuɗa kansa, ya sa ya tirsasa kansa a yin wani abu. To haka in dan haka ya ziharin biyu ba. Ziharin biyu ba.
Ya Allah.
Yauwa, ko kuma ya ce in na ƙari in ne miki magana to kin zama a wajena ka zahari ummi, a nan ma aka ce bai yiwu ba, saboda yana sanya ko ya hana kansa wani abu ko ya sa kansa ya aikata wani abu. To ana aka faɗa cewa don haka ziharin nan ya kasu kaso biyu, sai muga cewa wani lokacin zai iya rataya ziharin akan wani abu. Kamar misali ya ce mata in har na kusance ki to anti alayya ka zahari ummi, ke kin zama ka ai Bahaushe yana cewa in na yi kaza Allah ya min kaza.
Eh, sosai.
Bahaushe yakan yi wannan abin ko In yayi kaza to kaza, in shi dan halal ne.
Ƙwarai sosai.
Tana yi wa wani ce to in na kusance ki, to in har na kusance ki to ke a guri na kamar mahaifiyata ne. Wato yana nufin yayi zihari kenan. To aka ce a nan in yayi zihari din ya yiwu. Don haka sai ya kusance ta din ziharin ya yiwu. In ya kusance ta ziharin ya yiwu. Kaga zihar mu'allak kenan. To kuma akwai zihari mutlak, ba mu'allak ba ne kawai, in dai yayi zihari din Mubasharatan kawai yayi zihari da ita ne.
Mubasharatan.
To akwai hukunci na kaman kuna nuna lokaci yayi ko?
Kuna iya ƙara.
Saura minti nawa muke da shi da musamman za mu ci gaba da na
Saura kawai minti 12 dai.
A to muna da lokaci ai, za mu iya yin magana din, za mu iya ƙarasawa.
Insha Allah.
To amma aka ce da zai ce mata matarsa anti alayya ka zahari ummi, sai ya sanya lokaci ba'da shahar misali. Ya sanya ƙaidin wata ɗaya.
Wata guda, eh.
Ƙasa da wata 6. Aka ce to ya sanya lokaci ko shekara ko wani abu, inda ya sanya lokaci wata ɗaya ne, wata 6 ne, shekara ɗaya ne, ce a nan ma ba a yin zihari da irin wannan lokaci ɗin.
To mustaqbal ke.
Yauwa, ba a yin zihari da irin wannan. Na haka idan ziharin nan aka yi shi ya tabbata, to dole ne a nan kafara ta hau kai. A ciki dai a abun guda ɗaya shine cewa akwai wani kafara kafin mutum ya koma gurin matarsa sai ya yi kafara.
Kenan akwai wani aiki da
Ita kafaran nan aka ce kafara ce tartibiya. Ka san muna da kafaratu takhyir, akwai ta tartib.
Ƙwarai.
Ko yauwa, wato ko kuma akwai kafaratul jam. Wani lokacin za a ce kafara mutum zai haɗa gaba ɗaya, ya yanta wuya, ya yanta bawa ko baiwa, sannan menene ya azumin wata 2, kuma ya ci da miskinai. Kaga kafara ta jam'i kenan. Akwai kafara kuma ta takhyir, a ce ko yayi kaza ko yayi kaza ko yayi kaza. Akwai kuma kafara ta ce a na farko ga abin da za ka yi, idan ka gaza wannan abin to ka yi kaza, an ka gaza sai ka tsallaka, wato ba za ka tsallaka Mataki na gaba ba, sai na ɗaya na farko bai yi ba. To wannan kafarar zihari haka take.
To. To akramakallah.
Aka ce kafarar zihari shine itqu raqaba, mutum zai yanta baiwa ko bawa, zai yanta wuya da farko kenan.
Mhm. To da farko kenan abin da aka so. Eh.
Wa idza ajaza,
Mm.
idan ya kasa yin wannan, aka ce sama shahrayn mutatabi'ain, sai ya azumi na wata guda biyu a jere.
Ya Allah.
Kuma mun sani cewa a fiqhu na makarantar ahlul bait aka ce za a yi azumin wata biyu a jere, ya ake nufi?
Mm. Eh.
Mun faɗa a kafara ta azumi.
Akram. Eh, ƙwarai. Mhm.
Aka ce wajibi ne mutum tun farko ya yi wata guda cir yana azumi ba ƙaƙƙautawa.
Mm. Sosai.
Idan ya sha rana ɗaya, in dai ba wata larura ce ba kamar rashin lafiya ko mace al'ada ta zo mata, to wannan wanda ya zube sai ya sako daga farko.
Mhm. Eh. Sai ya sake, ya Allah.
Yawwa, aka ce idan ya yi na wata ɗaya cikakke, ya yi azumin wata ɗaya cikakke, sai ya ƙara da na kwana ɗaya, to yanzu ya gama na wata guda ɗaya ya shiga cikin wata na biyu, to an samu tatabu na wata biyu.
Mhm. Mhm. Jere jere. Mm. Na'am. Na'am, akramakallah. Ana lissafi.
Aka ce sauran guda 29 ɗin zai iya rarrabawa, ba wai sun faɗi ba, a'a suna nan.
To. Eh. Suna nan
Ya yi guda 31, amma rago 29 a jere kenan ba rabawa, amma rabo guda 29 ɗin zai iya rarraba su, yau ya ɗaya, gobe ga jibi gata ya ɗaya, wani ya dai rarraba su, amma dai ƙarshe wajibi ne a kansa sai ya kammala sauran azumin makan gaba ɗaya.
a jere. Na'am. Ba rabawa, eh. Mm.
Idan ba zai iya yin azumin, wa idza ajaza an, idan ba zai iya yin azumin wata guda biyu ba, aka ce fa it'amu 60 miskina, zai ciyar da miskinai guda 60.
Wow. Mhm. To. To. Das.
To yanzu idan ya kasa siye da miskinai guda 60 gaba, na farko ba zai iya yin me ba, ba raƙaba, yanzu ba bawa.
Na'am. Mm. Raƙaba. To.
Kamar a cikin mas'alolin azumi mun yi wannan mas'ala, wasu suke tambaye cewa yanzu idan mutum kafara ta kama shi, kafarar da aka ce za a yanta bawa, shin mutum zai iya zuwa gidan yari, gidan waƙafi, kurkuku, ya ga cewa ga wani nan an ɗaure shi a kurkuku, sai saboda an sanya masa wata tara ko zai biya wata diya ko wani abu, sai ya biya masa wannan abun, sai ya fito da shi daga ciki?
Babu. Na'am. To. Mhm. Mhm.
Aka ce in yayi zai zama a matsayin itqu raqaba.
Mhm.
Malamai suka ce a'a.
To.
Malamai suka ce a'a.
Mhm.
In ba zai iya wannan ba, sai ya tsallaka kan azumi na, tunda babu bawan yanzu, sai ya tsallaka ya azumin wata biyu ɗin.
Wata biyu. To, eh.
Idan ba zai iya ba, sai ya ciyar da miskinai 60.
Guda.
Ci da miskinai 60 ɗin nan mun faɗa, ko dai ya ba da abinci jahizi, abinci wanda yake an riga dafaffen abinci, yadda mutum idan dafaffen abinci zai bayar, to in ya samu miskinai 60 ɗin nan, sai kowa sai ya ci ya ƙoshi, ba bambancin babba ko yaro.
Ƙwarai. Sosai. Mhm. Mahayya. Mhm. To. Mhm.
In ko wancan ne mudannabi ne mun faɗe shi, za a bayar a kan wancan.
Babu laifi.
Na'am, sai kuma aka ce idan ba zai iya, na farko ba bawa, sannan ba shi da lafiyar da zai iya yin azumin su na shaharai na mutatabi'ai ne, ba zai iya azumin ba, sannan kuma gashi babu abin hannu, ci da miskinai 60 ɗin ba za a iya ba, ba zai iya ba.
Abu da ku za su. Na'am. To. Shi ma ba ƙaramin aiki ba.
Sai aka ce to idan ba zai iya waɗannan ba, ya yi azumi na kwana 18, sama 18 yawman, sai ya azumin kwana 17.
To. Mhm. To.
Aka ce to yanzu idan ba zai iya azumin, ba zai iya duk abubuwan gaba ɗaya ba fa,
Kenan wannan duk da tartibi ne wannan.
tartibi ne. Aka ce to a nan lam yujzi'hu al-istighfaru ala al-ahwad luzuman.
In ya gaza da wannan to. Ya Allah.
Menene wannan dalili? Bai nuna cewa fa in ya ba zai iya koda azumi na kwana 18 ɗin nan ba, shikenan kafara ta sauka daga kansa gaba ɗaya.
Ibara ɗin.
Ka san akwai kafara kamar ta azumi, aka ce in mutum ya sha azumi amdan da gangan, to idan ba zai iya yin sauran kafara ba, aka ce menene, ba zai iya ba, har komai kankanta abin da aka faɗa ba zai iya ba, ƙarshe aka ce to ya istighfari tsakaninsa da Allah.
Mhm. Eh. Mhm.
Istighfari ba kawai ya ce astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi ba. Na'am, akwai wannan, amma istighfari haƙiƙi ake nufi, ya tuba daga abin da yayi.
Akramakallah. Eh. To. Na'am.
To a nan ma zai haka, aka ce to bisa ihtiyadi kafara bata faɗi daga kansa ba. Lokacin da Allah ya sa aka samu yadda za a yi, to dole sai an cika wannan.
An san yadda.
Kaga wannan haka ake kafara ta menene?
To. Eh.
Haka ake yin kafara ta zihari. Sai wani ragowar hukunci
Mhm. Babu.
Kawai minti 5 ya saura.
Yawwa, aka ce da mutum zai saki matarsa. Ka san muna da saki kashi biyu.
Akramakallah, kafin a je wajen wannan.
Na.
Shin wajen wannan saki, wajen ciyar da miskinai ɗin, shin shi ma ya halatta a yi daban-daban ko sai lokaci guda? Kawai ciyar da su.
Yawwa, Abin da ake faɗa shine cewa ci da miskinai 60, amma ana nufin cewa kada ya zamanto cewa kamar mutum ɗaya ne aka bashi so 60.
To.
Kafin ce ni ko ana son a samu ta'addud adadin mutanen.
Adadin mutane.
Yauwa.
Wai nufi na kamar
A rarrabawa ɗin, to wasu suna ganin cewa babu matsala.
To.
Idan aka ce misali muhimmi zai ce da miskinai 60, ya sami ya ba waɗannan, ba wai dufa'atan wahida ne rana ɗaya sai ya samu mutum 60 ya yi bayani ya ba su ko kuwa ko kuwa a'a zai wannan.
Kawai ya samo na mutum 10, ya samo na mutum yawwa. Babu laifi. Insha Allah.
Na'am. To a nan aka ce wani lokacin mutumin da ya zo yau matarsa zihari, bayan ya yi zihari kuma sai ya sake ta.
To.
Aka ce idan sakin nan saki ne wanda ba za a dawo ba, misali daman ya an mata saki biyu a baya, an yi na ɗaya aka yi na biyu, yanzu aka yi zihari, tunda zihari ba saki ba ne yanzu, kamar yanzu musulunci bai ɗauki zihari a matsayin saki ba, kawai dai wani abu aka yi wanda kuma yana da hukunci.
Saki.
To ana aka ce bayan ya mata zihari sai kuma ya zo ya sake ta, aka ce idan sakin nan ba'in ne, saki ne wanda ba za ta dawo ba, kaman ya zama daman saki na uku ne, ko kuma ta zama daman yarinya ce wacce bata kai shekara 9 ba, ko kuma daman ta zama ya isa ce, ko kuma yawa ta zama ya isa ce, to shikenan aka ce a nan to babu menene ziharin, hukuncinsa ya faɗi, babu hukuncin zihari yanzu tun da ba'in ne.
Na uku ne. An manyanta. Babu aure tsakani.
Yauwa, amma idan sakin da aka yi mata raji'i ne, to a nan za a saurara.
To.
In ya dawo da ita kafin ta gama idda, to bai halatta ya koma gare ta ba kuma yanzu kome ya yiwu. Amma hukuncin zihari na kafaran nan yana nan.
To wancan shi zai yi tasiri.
Yana nan sai an yi wannan kafara ta zihari.
Na'am.
Yauwa, don haka a nan matar da aka yi mata zihari tana da wani 'yanci. Idan mijinta ya mata zihari sai ta haƙura,
To.
Ya ce ba zai yanzu shikenan ba zai ringa kusantar ta ba, in ta ga shikenan ta fi nono fari ta rabu da shi, ta ci gaba da zama shikenan.
Ba zai kula. To. Ta daure.
Babu ta ji za ta iya zama shikenan, amma in ta ji ba za ta iya zama ba, za ta kai ƙara gurin alhakimin shari'i. Mun faɗi menene alhakimin shari'i.
Eh.
Idan ta kai gurin alhakimin shari'i, shine alhakimin shari'i zai sa a kirawo wannan bawan Allah mai gidan ya zo, a bashi cewa ko dai ka dawo da matarka ko kuma menene, ko dai ka dawo da matarka ka koma a ci gaba da zama, ko kuma ka sake ta.
To. Mai gida, eh. A ci gaba da zama. To.
An fahimci wannan magana?
Na'am.
Idan ya dawo da ita, kaga ba zai kusance ta ba sai ya yi menene?
Sai ya yi kafara.
Sai ya yi kafara.
To.
Sai ya fara ba da kafara. Ko kuma ya zamanto cewa idan ba zai iya dawo da ita ba, to ya sake ta ya sawwake mata.
To.
Wannan kenan. Aka ce idan ya zaɓi ɗaya ya aikata, a nan alhakimin shari'a ba zai ce mata sake ta ba ko dawo da ita. A'a, shi mijin yake da zaɓi, ko dai ya dawo da ita ko ya sake ta.
Ya duba ya gani.
Ya ga abin da ya masa. In ya dawo da ita din shikenan sai ya kafara kafin ya koma ga kusanci. In kuma bai dawo da ita bai sake ta shikenan. Idan kuma ya ki ɗaya daga waɗannan, za a bashi wata 3. Za a ce to daga yau an baka nan da wata 3, dole kai ɗaya daga ciki, ko ka sake ta ko ka dawo da ita. Idan bai haka ba, aka ce alhakimin shar'i ya umarni a kama shi a ɗaure shi.
To, a a kara mai ƙyaure kenan.
Idan aka ɗaure shi, a ringa ƙuntata masa wajen abinci da wajen abin sha, a ringa ba shi abinci ɗan kaɗan wanda zai hana shi mutuwa, da ɗan ruwan shan da zai hana shi ƙishirwar da za ta kashe shi, har sai ya yi guda ɗaya, ko dai ya saki ko ya yi menene, ko ya koma ga ainihin auren bayan ya ba da kafara.
To. Ko kuma ya kafa. A ci gaba
Idan duk da an masa haka ya ƙi, to aka ce a nan alhakimin shari'i zai iya sakin matar tasa, sai ya sakan masa da matar tasa.
To babu laifi malam.
Yawwa.
Muna godiya sosai.
Na'am.
Kuma bisa dukkan alamu dai lokaci yayi na tafiya hutu kenan insha Allah malam.
Na'am.
Yawwa, masu kallo muna fatan za ku dakace mu, za mu je hutun nan In mun dawo insha Allah za a buɗe layi, sai zama kun ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Da fatan za ku dakace mu.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.